You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh, tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki, wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci, wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen, wato Yunusa Gaya Investment, da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170, ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana? Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah.
Dangina Season 2.
Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye, shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangi.
Me rawa me kike ban ɗakin nan ne? Haba. Sai ka ce kin tafi lahira? Inna lillahi. Mero, na baka ji da jira wallahi. Ni da wani ban ɗakin ma sai in shiga. Ka la ilaha illallah. Wai ba magana nake miki ba, sai ka ce kurma, ba kya ji na ne iye? Ko gyaran murya ma ba za ki mun ba? Kin san Allah sai na shigo na an ka doki waje? So ke saki fitsarin a kasa tukunna ko me kike nufi? Kan inna lillahi wa inna. Mero! Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero! Mero! La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wayo Allah, na shiga uku. Wayo jama'a. Mero! Kai! La inna wanda ba ta fitar nan gurin ba, na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku. Wayo Mero, aljanu Allah ya isa tsakanina da ku. Wayo Allah na Mero. Wayo Mero. Wallahi ba ta wuce ta nan ba. Na rantse ba ta wuce ta nan ba. Wayo Allah.
Ayo.
Ka jar mun shafa ba.
Wato bari in gaya miki wani abu da. Kin san Allah, kin san Annabi, ina sana na bar wannan harkar bokancin. Gani na asiri na zai taunu.
Asiri mu zai taunu.
To asirin mu zai taunu.
To.
Na ce to bari in dawo birni in kama wannan harka ta gudu. Ana mugun samu a wannan harka. Kaji, talo-talo, ɗawisu. Kullum aikin kenan. Bari nuna muke da nake buga ƙasa, kin ga? Gidan ɗaya, gidan biyu, gidan uku, gidan huɗu, gidan biyar, gidan shida, gidan bakwai. Ya kika gani? Yaya?
Wannan abu ai sai ku.
Kin gani, gaki a nan. Gaki na ga fuska ki, gaki, gaki a nan.
Allah!
Wallahi gaki. Farin jini ne da ke. Duk inda kika zagaya wallahi da kin ce yaya, kina da wani hatsabibin malami, da gudu za a zo, gaki nan, gaki na ganki.
Ai zama bata gan mu ba.
To yanzu abin da nake so da ke, wani zan baki dan ɗazu wata walida ta zo mai shinkafa da wake.
Eh.
Walida.
Ah.
Ta kawo min akwai dan wasu abubuwa da ne Wayo, ai walida Allah mata albarka.
Ka ce an fara gano ka.
Ba da iya shinkafa da wake ba.
Dan Allah.
Alquran.
Masha Allah.
Ayya.
Ya maganar wankan jego?
Ai riƙe nan, wankan jego yana nan, ba abin da ya canja, yana nan.
Ana wannan kuma ana wancan.
Ana wannan, ana wancan.
Ruwa biyu.
Eh, ruwa biyu. To Ai ban da kyau wallahi.
Ah, lallai.
Ko ba mu da kyau zan ce. Barin duba in ga ya wannan wani kwastoma zaki kawo min yanzu.
Au, ni din ba sai ka sa ni a kwana bayan ni da kai kar ta san kar.
Eh, kuma fa haka ne.
Dakata, dakata, dakata. Kar ka kuskura ka bar min butata a can. Wai tsaya ma tukunna. Ban gargaɗe ka akan idan ka gama amfani da wannan butan ka daina ƙyale min a can ba? To idan kana son kwanciyar hankalinka, ka ɗauko min abata ka dawo min da ita nan.
To, ɗauko min carbin nan.
Ashe ma ba za ka yi sallan ba. Ni ce zan shiga in je in ɗauko maka carbin?
Carbin ma?
Lalle kuwa. Carbin.
To bari in ɗauko da kai. Wai Saude, wai me kike nufi ne? Me kike nufi ne? Ba za ki matsa ba?
Eh.
Saboda me?
Saboda sai ka gaya min a wani dalili ka tura Inuwa can uwa wata duniya har tsawon wata guda.
Inuwan nan ba ɗan uwana ba ne ba? Ai ina da hurumin in tura shi duk inda nake so ya je a faɗin duniyar nan.
To akan me za a tura shi wata uwa duniya ba tare da izini na ba?
To ban ga damar haka ba.
Haka ce? Shikenan. Bakin ɗaki ne kuma ba za ka shige ta ba. In kuma ka ga za ka iya, to bismillah. Shiga. Na ce shiga. Ai wallahi shine kwanciyar hankalinka.
Wa aka
An ɗauke mun Mero a banɗaki na gaya miki.
Mero? A ina? A garin yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga shiga banɗaki kawai shi kenan. Daga shiga banɗaki. Har waje na je kamar mahaukaciya, na fita a gudu babu mayafi, wallahi tallahi ban ganta ba.
Anya ba fita ta yi ba?
Dan Allah ni ki zo mu je gurin boka.
Maganar bokan ita ta kawo ni yanzu ma, daga can nake. Na je boka baya nan, ya tashi, ya canza wuri. Yanzu ki tashi ki ɗauki
Ni kun bangon duniya je, wallahi sai na ji na rantse da Allah.
Tashi, tashi ki ɗauki mayafinki mu tafi.
Wayo Mero. Wayo Mero.
Za a ganta fa.
Shiga wallahi ya isa.
Za a ganta.
Aljanu sun ɗauke min ya. Ki banni in yi kuka
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Ni ki banni.
Dole ki kuka, ni ma ai zan yi kukan. Ki
Ko akuya ta taba ta ba kuka kake ballata.
Ki haƙuri. To kuka zai samo ta ne?
Iko.
Ki haƙuri. Ki ɗauki mayafinki mu tafi. Tashi, mu tafi. Shiga. Shiga mu ɗauki mayafinki mu tafi.
A cikin
Ya Dan Allah dan Annabi, ki taimaka rayuwata. Wannan magana kar ki bari kowa ya ji ta, tsakanina ni da ke ce, dan Allah dan Annabi.
Haba Ladi, kina bani mamaki. Wannan sirrin ne, ya za a yi in faɗa?
Ba na so mutane su san cewar boka ne ya ɗauke ta. Mu bar shi kawai, daga shigar ta ban ɗaki muka neme ta muka rasa. Shikenan.
Baki da matsala. In na faɗa haka ai kamar na cika wa kaina wuƙa ne.
A ni ba na so ki ce musu boka ne, ba mu je wankan jego ba, shi yasa ya ɗauke ta. A kawai ki je mu bar shi ta shiga ban ɗaki, daga shiga ban ɗaki kawai shikenan sai aka neme ta kawai aka rasa.
Ki kwantar da hankalinki, inda wannan sirrin ne babu wanda zai ji.
Kin san garin nan an tsane ni, ba a ƙauna ta, abu kaɗan ake jira a samu abun faɗa sai ta caccaka ta a garin nan. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Ki kwantar da hankalinki, baki da matsala. Ki kwantar da hankalinki, inda wannan ne ba wanda zai ji.
Na gode ƙawata, na gode.
Shahararren kamfanin nan naku wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake taskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan Kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
Malam Habu.
Na Malam Barau.
Ya kai da ka fito aiki ka zo ka zauna kai namijin tagumi kamar biri na kyanda.
Ba zo da rabu tagumi ba, Malam Barau.
Me yake faruwa?
Ka duba ka gonar nan tawa, ka duba tarin ciyawan da ke cikinta.
Ba kwana 3 na wuce kana feshi a nan ba?
To wallahi Malam Barau, na yi iya da zan yi.
To wani irin magani kake amfani da shi?
Ka gan shi ba, ji, kalli. Na fesa, na fesa, wallahi ba biyan buƙata. Na rasa yadda zan yi.
To wannan na 'yan kamanin mu ne tsani.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Kaga wannan kin set?
Na'am.
To shine maganin matsalarka. Zai ƙone ma ciyawa, zai kawo ma da ƙwari, za ka ga shuka ka lub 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 inda ka san a cana.
To mu gan shi? To alhamdulillah. Ta ce na samu maganin matsala ta.
Ka samu.
Yanzu sai shanu kenan.
Wacce saniya? Me kai ka zancen saniya?
To.
Ai tsakaninka da saniya sai dai a girbe ma ita ka ci.
To.
Amma ba maganar noma ba.
To ya abin yake?
Kamfanin UIG sun tanadi kayan noma.
Na'am.
Saniya huta, ƙato ya haƙuri. Idan ka hau kan inji, sai dai kawai ka ringa gyangyaɗi zu kana tafiya, komai yana kankama.
To, ai yanzu Malam Barau, abin da ya fi sauƙi mu je kawai kafa da kafa a kai ni wannan kamfanin.
Bari in ɗan yi ma feshin ragowar magani na tuku.
To shikenan.
Malam Habu, ka ga ciyawa? Wallahi nan gaba in ta hango ka sai ta kama iyo.
Allah zai
To ai ka rabu da matsalar ta.
To alhamdulillah.
Ka gani? Manaja!
Manaja! Sabon kwastoma na kawo muku.
Muna muku maraba da zuwa UIG Agrochemical and Allied Product Limited.
Kamfanin cin mutuncin ciyawa da ƙwarin gona kenan.
To alhamdulillah, shi ne wanda zan fara amfani da shi yanzu.
To mu shiga daga ciki.
Alhamdulillah. Yau dai na samu maganin matsalata. Kamar yadda Malam Barau ya shaida mu, an fesa kuma gashi ciyawa ta ƙone. Kai, godiya ga Kinset. Ai daga nan ma kamfanin zan nufa kai tsaye.
Tabbas babu shakka kamfanin na UIG ya kawo muku manya-manya da ƙanana injinan huɗa, power tiller wato saniya huta. Haka zalika muna da injinan casar shinkafa da niƙasu, injinan shuka wato planter. Kamfanin na UIG yana nan a lamba 15 Kankare Daula da Jami'ar Bayero kan titin zuwa Gwarzo a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Muna maraba da ku mai siyan ɗaiɗai ko kuma sari.
UIG Agrochemicals and Allied Product Limited na Alhaji Ubala Ismail Gaya. Muna nan a gida mai lamba 15 Kankare kan titin zuwa Gwarzo daura da Jami'ar Bayero a jihar Kano Daban tarayyar Najeriya. Haka zalika akwai ofishin mu a gida mai lamba 8 Unity Road duka dai a cikin garin Kanon Dabo. Ga masu buƙatar kayayyakin mu a sauran jihohi ko ƙasashen da ke makwabtaka da mu, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08033120075 ko kuma 08096201749 ko 08139039966. UIG Agrochemicals and Allied Product Limited. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari, sai kun zo.